Akwai hauka da ƙin gaskiya. Wai ta yaya duk uwayen annabawa Allah ya yi musu kirari, amma sai uwayen annabi? Tsaya ka ji kirari da Allah ya yi wa uwa Annabi Musa. Ya ce wa auhaina ila ummi Musa an irdi'i fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam fala takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Ya mun yi wahayi ga uwa Annabi Musa, yanzu uwa Annabi Musa ta kai uwa Annabi Muhammad. Aka taho ga Maryam uwa Isa wadda ko miji ba ta da shi, amma ya aka ce ma Maryam, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Allah ya ce waskur fil kitabi Maryam iz intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhazat min duni hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatabassala laha basharan wa auhayna ila Maryam, muka ce ke ya Maryamu munna nubashshir ya Maryamu inna nubashshiruki bi gulamin. Manzo aka aiko ma Maryamu, manzo mala'ika aka aiko ma uwa Annabi Musa, sai Aminatu. Aminatu billahi allazi abin da an ka aiko mata ya kai hankali, saboda da za ta haihuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wa'anda an lahira an kame su ƴan gozamin ne ba na duniya ba. Maryamun tana lahira, Asiya tana lahira, suna lahira, aka ce ku taho ku ta ku tarban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai wani irin mahaukaci ne da kiki ne kai. Mutane na lahira a dawo da su a ce su zo su yi unguzamin nan. Sannan tun da Aisha ta ɗauki, Amina ta ɗauki cikin manzan Allah, duk rana wani annabi sai ya zo ya kawo gaisuwa ga Aminatu, duk rana ta Allah. Assalamu alayki ya Aminatu, abshiri ya Aminatu faqad hamilti bi sayyidil anami. Assalamu alayki ya Aminatu, abshiri faqad hamilti bi sayyidil awwalin wal akhirin. Abshiri ya Aminatu faqad hamilti bi sayyidir rahmati, sayyidul kashifur rahmati, kashiful gummati. Abshiri ya Aminatu faqad hamilti bi sayyidir raufur rahim. Duk wata sai annabi ya sabko ya ce ni ne, in ya gama bushara ta ce to wani bakon gaba ka ga min da ina kake ba, ya ce ni ne annabi Nuhu, wani ce ni ne Annabi Ibrahim, ni ne Annabi Musa. Kai malam, kai wani irin mutum ne kai? Annabin da duk ciki yana ciki ciki, amma da lahira ake cewa annaba su zo su yi bushara, su yi ma Aminatu bushara. Kai da kanka kasa Aminatu ba wuta bace, billahi allazi la ilaha illa huwa. In ka ga mutum na rabon miliyon miliyon, ya kuɗin suke? Kuma amsa mana, ya kuɗin suke? Manza Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a tare da sahabbansa, sai ya ce to jama'a kowa ya tsaya tsira idanu, yanzu zai ganin ɗan aljanna mutum 10. Ya ce Abubakar na baka aljanna, Umaru na baka aljanna, Usmanu na baka aljanna, Aliyu na baka aljanna, Sa'adu na baka aljanna, Sa'adu Abdurrahman na ba, sai da ya ƙara su. In ji mai alburda ya ce Sa'adun Sa'iduna Aufin Dalhatun wa Abu Ubaidatun wa Zubairun Sadatun Guraru. Mutum 10 annabi ya ce babu shakka ga ku sai ku taka kafa duk wanda kuke so ku yan aljanna ne. Wata maza Allah na zamane ce yau mun taho da nishadi, jama'a wa ka so aljanna? Sai Ukasha ya miƙe shi Rasul gane ce an baka aljanna, lamba kaza, makulli kaza, mai koha kaza, mai gado kaza, an baka ita. Wani ya zabura ya ce ya Rasulullahi gani, ya ce a dama kyauta guda mun kai to sabaka ka Ukasha, mai kyauta aljanna ne zai barin uwa ta wuta. Kai wani irin mutum ne a in kwamin haji kwam, insha Allah za mu haɗu a lahira. Wallahi ka san manzan Allah aljannan mi malam, kai wani irin mahaukaci ne, aljannan mi, aljannan mi. Shehu Ibrahim ya ce aljannan mi walau laltizazun fil jinani li nurihi lama hanna nahwa al khuldi kullu mubassir. In ba dan hasken manzan Allah ba duk mai hankali mi zai da aljanna? Tunda kayan mata na ya ce muna da su duniya, tuwo na ya ce mun ci shi duniya, wanda kallo kallo ne, gado ne a gado abu mu hau ba. Hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi a cikin aljanna.